Azizan Baba, babi na 20. Bismillahirrahmanirrahim. Ba na so a samu matsala. Ya daina nuna ƙiyayyarsu a fili. Komai mu yi musu ta ƙarƙashin ƙasa nake so. Ko da sun faɗa wa Alhaji kar ya amince, ya ɗauka duk rikicin tsufa ne kawai. Hajja Fatu ta sa dariya tana faɗin, "Kai Hajjaju, wallahi kin kawo shawara. Tabbas haka za a yi. Daman shirin fita nake yi. Zan je Kurna gidan wasu customers ɗina da muka yi zaman daɗi da su lokacin da aurena na huɗu ya mutu har kuka suka yi. Na ce kar su damu har gida zan dinga zuwa kawo musu maganin gyaran aure. To yanzu na fasa zuwa can. Ga ni nan yanzu da zafi-zafi ai akan bugi dutse." Mami ta ce, "Yauwa, na gode, sai kin zo ɗin." Suka ajiye waya. Da gudu Siyama ta shigo ɗakin. "Mami, Mami, Yaya yana ta buge-buge a ɗakinsa. Sai ƙara yake yi," ta faɗa cikin tashin hankali tana kuka. Mami ta ce, "Subhanallahi." Suka nufi ɗakin Abdulaziz da gudu. Shiga ta yi ta gan shi a ƙasa yana kuka sosai, don wani irin ƙaiƙayi hannunsa yake yi a kan ya rama abin da Daddy ya yi masa. "Meye matsalar ka, my son? Ka daina haka. Ka zama mutum mana, na san abin da Alhaji ya yi bai kyauta ba. Ni zan san abin yi akan haka ka ji?" Tana faɗa tana shafa kansa, wanda ya jinginar da shi a kafaɗunta ya fashe da matsanancin kuka. Rarrashinsa take tamkar ƙaramin yaro. Tana ƙara nuna masa ba a bayyana ƙiyayya. Siyama ce ta taka kwalba ta sa ihu tana faɗin, "Wayyo ƙafata Mami!" Bai san da ita a ɗakin ba. Jin ihunta ya sa Abdul ɗagowa. Mami tana matsar da Abdul ta nufi Siyama tana faɗin, "Inna lillahi, wa ya ce ki shigo?" Kama ta tai ta zaunar da ita duk ta ruɗe hankalinta a tashe. Abdul ya tashi ya nufi toilet, ruwa ya sakar wa kansa. Ajiyar zuciya ya shiga saukewa, sai da ya ji zuciyarsa ta yi sanyi, ya ƙarasa wankan gaba ɗaya. Kafin ya fito Mami da Siyama sun bar ɗakin. Aina'u mai aiki ya gani tana gyara wajen, ya san wannan aikin Mami ne. "Barka da fitowa yallaɓai," yarinyar ta faɗa jikinta na rawa, daga shi sai towel a ƙugu. Haɗa fuska ya kalli ɓarnar da ya yi wa kansa. Cikin tsawa ya ce, "Bar nan don uwarki munafukar banza, na tsani duk wani ɗan ƙauye," ya faɗa yana tashi kamar zai rufe ta da duka. Da gudu Aina'u ta bar ɗakin gabanta na faɗuwa. Tunda take bata taɓa ganin Abdulaziz a irin wannan yanayin ba, don shi magana ma bata dame shi ba. Bagana mai girki ce ta ga Haule a tsorace. Babbar mace ce don ta jima a gidan. Ba ta kwana, marayu ne da ita. Takan zo da safe ta yi aikinta sai dare take tafiya. "Ke mene ne haka?" Aina'u ta ce, "Yaya ne ya biyo ni zai dake ni. Ina ji wallahi ya fara shaye-shaye." Bagana sai ta zube a wajen tana tausayin Daddy, don kaf gidan babu wanda suke jin daɗin zama da shi kamar mai gidan. Da sauri Bagana ta rufe mata baki ta ce, "Kul kika ƙara mummunan zato ga mutum babu kyau, ki dai dinga kula kin ji, je ki ki yi aikinki." Aina'u ta ce, "Sai ya fita zan koma." Bagana ta ce, "Daman bai kyautu ku dinga shiga ɗakin baligi kamar wannan ba alhalin yana nan, don dai babu yanda zan yi na hana ne." Bagana aiki ta yi tana ta tunani a kan Abdulaziz, don zuciyarta ta gama aminta da shaye-shaye. Shiryawa ya yi don fita daga gidan. Mami tana zaune ta zabga tagumi, abin duniya ya ishe ta, don ko sallama da Daddy ba su yi ba. Tana zaune ta kasa yin breakfast kawai jiran zuwan Hajja Fatu take. "Ina za ka je son?" "Wajen Bilal," ya amsa a taƙaice. Mami ta ce, "Haba yarona, ya za ka fita haka baka ci komai ba? In dai akan abin da Daddyn ku ya yi maka ne ka yi haƙuri, an riga da an shiga tsakaninmu, sai dai Allah ya saka mana. Bari ina zuwa." Tea ta haɗo masa ta zo da shi. Yana gani ya yamutsa fuska yana faɗin, "Please Mami, ba zan iya sha ba yanzu." Mami ta nufi bakinsa tana girgiza kai, alamar a'a dole ya sha. Haka ta dinga bashi da kanta har ya sha rabi, sannan ya kau da kansa. Daɗi ta ji ganin ya sha. Sannan ta ce, "Ka yi driving mai kyau. Take care, my son." Ya tashi fuskar nan murtuk ya fita. Gidan dai yau ba a tashi da farin ciki ba. Hajja Fatu ce ta zo. Yawan zuwan da take ya sa mai gadi ya san ta. Da fara'a aka buɗe mata gate ta shiga. Da sauri Mami ta tare ta ta ce, "Yauwa taso taso mu je ki tafi, kar ki yi rana." Har ɗakinta ta kai ta. Hajja Fatu ta dinga kallon yadda aka kashe dukiya a ɗakin. Hankalinta kawai yana kan daular da Mami take ciki.
Take hassada ta shiga zuciyarta, ta ji ina ma ita ce a wannan daular. Hajja Fati, kina ji na kuwa? Firgigit ta dawo tunaninta. Yaƙe ta yi ta ce, ina jin ki Hajiya. Ai na ji duk abin da kika ce. Yanzun zan tafi tasha in hau mota. In dai ina nan ba zan bari ki wulaƙanta ba. Mami ta ɗauko kuɗi ta ba ta tana faɗin, ki yi sauri sai kin dawo. Hajja Fati ta tashi ta tafi tasha ta nufa, tana ta saƙe-saƙe a ranta, don son shiga gidan Mami ne a matsayin matar Alhaji Aminu Dalas ta ji take yi. Da buƙatu biyu ta nufi gurin Ɗanbatta. Na farko a yi wa Mami aiki a kan dangin mijinta, sannan a yi mata aiki a kan Dadi ya aure ta karo na biyar. Mazoji. Sosai Inna Gaje da Tabawa suka ƙara sa ido a kan Aziza, suna haɗa kaya suna yin sallama da mutane. Yanzu su Baba sun daina yi mata wanka, kuma suna ƙoƙari wajen hana ta zama haka, abin ya fara shiga jikinta. Tafe take da allo a hannunta tana tsalle-tsallenta. Amina 'yar gidan Maigari ta gani da markaɗen kayan miya a hannunta, sa'ar Aziza ce. Kamar abin arziki Aziza ta ce, "La Amina." Amina ta ce, "Azizan Baba bala'i daga makaranta kike tab ni na daina zuwa ta Malam Ɗahiru, Islamiyya kawai ta isa." Duk bata san kalmar bala'i da ta jefi Aziza da ita ba ta ɓata masu hira. Ba ta yi aune ba Aziza ta shaƙo wuyan Amina. "Ni kike ce wa bala'i? Yau za ki ga bala'i da ba 'yar mai gari ba, ko uban mai gari ne sai na suburbuɗa ki." Ta shiga jijjiga wuyan Amina. Ƙafa ta sa ta yi bal da markaɗen Amina. Tuni suka hau dambe. Amina na kuka an zagi babanta, kuma an zubar mata da markaɗe. Aziza ta san ta kan faɗa, ta taɗe Amina ta jefar da ita ta dinga lugudarta. Yara aka taru ana kallo. Salisu yayan Amina ne ya zo da sauri ya shiga raba su. Aziza tana ta masifar ba za ta yarda ba tunda aka ce mata bala'i. Amina tana ba za ta yarda ba tunda Aziza ta ce uban mai gari kuma sai an biya ta markaɗenta. Tana kuka Salisu ya ce, "Ke Aziza, mai garin kika zaga?" Cikin rufewar ido da masifa ta ce, "Uban mai gari na zaga, na rantse ba zan yarda ba. Tunda ta ce min Aziza bala'i sai ta ga bala'i." Salisu ya kwaɗa mata mari ya shigar wa ƙanwarsa, ai kuwa Aziza ta fashe da kuka ganin sun tarar mata. Salisu ya ce, "Don uwarki ubanmu sa'anki ne da kike zaginsa?" Saukar dutse ya ji a bakinsa. Ta jefe shi ta ɗiba a guje tana kuka. Da matsanancin ihu ta shiga gidan. Da sauri suka yo kanta suna, "Ke mene ne?" Baba Tabawa na duba jikinta. "Ba Salisun mai gari ba ne ba? Wayyo Allah na shiga uku." Gabansu ne ya faɗi. Inna Gaje ta ce, "Mai ya yi miki?" Baba Tabawa tana, "Wallahi ba za mu yarda ba. Ina mace ina namiji." Aziza tana shiɗewa ta ce, "Shi da Amina ne suka tarar min suka yi min duka. Jibi jikina, ya sa dalbejiya ya dinga dukana kamar Allah ne ya aiko shi." Ta zuge zip ta nuna jikinta. Babu komai na duka, kawai tsantsar sharri ne. Idanuwansa Baba Tabawa ya gano musu layi-layin gaibu. Take suka yarda. Maida mata da rigar suka yi suna faɗin, "Mu je wajen mai garin don masifa mu da za mu bar garin ma nan da jibi, ba za su bari a yi rabuwar arziki ba." Suka sa Aziza a gaba aka nufi fadar mai gari. Kowacce tana huci. Shiru Aziza ta yi tana tsakiyarsu ko takalmi babu. Tana girgiza kai da masifa. Salisu kuwa kafin ya ankara Aziza ta gudu. Bakinsa ya yi sintin leɓe ya yi fushi, ya haye jini yana zuba. Amina na kuka ta ɗauki bokitin markaɗenta ta nufi gida. Fadar a cike take da manyan unguwa. Baba na zaune yana ƙara sanar da su jibi za su tafi. Ana ta jajanta tafiyar da zai yi. Amina ta taho da kuka. "Ke yaki nan ke da waye, faɗuwa kika yi ne?" Inusa yaron mai gari ya faɗa. Amina tana kuka ta ce, "Ba Azizan Baba ba ce ta zubar min da markaɗe kuma ta zagi mai gari." La ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi. Sallallahu alaihi wasallam. Azizan? Mutanen wajen suka haɗa baki wajen faɗin haka. Baba kuwa jin abin da Amina ta ce ya ce, "Kai Amina, ki ji tsoron Allah, yaushe za ta iya zagar mai gari, yarinyar da ko daƙuwa ba ta iya ba." Salisu ne ya taho yara suna biye da shi ana yi masa sannu. Mai gari ya ce, "Kai kuma mene haka?" Salisu ya ce, "Azizan Baba ce ta jefe ni da dutse." Baba ya ce, "Haba, ashe tarar mata kuka yi, za ku kassara ta. Kai ƙaton gardi da kai mai ya kai ka faɗa da mace? Iye salon cin zali? To ta Allah ba taku ba." Mai gari ya ce, "Inusa, a je a taho min da Azizan Baba."
An gama ranka ya daɗe. Yana shirin tashi ya hango su sun taho a sukwane. Ya ce, ga su nan ma ai. Duk aka juya aka gano su, 'yar ficiciya a tsakiya. Suna zuwa suka zauna daga nesa a kan shimfiɗar Maigari. Ranka ya daɗe, mun kawo ƙarar 'ya'yanka ne Amina da Salisu. Sun rufar wa marainiya da duka, jikinta ruɗu-ruɗu da tsumanya, sai ka ce sun samu jaka. Baba ya miƙe da sauri yana salati ya ce, saboda Allah ko ni ba na dukanta da tsumagiya, ku kama ta da bugu. Allah ya sa ma barin garin za mu yi. Maigari ya ce, Azizan Baba, ya aka yi kuka yi faɗa? Aziza ta ce, Amina ce ta ce min Azizan Baba bala'i, shi ne muka yi faɗa, sai yayanta ya zo ya shigar mata suka tarar min suna ta dukana. Maigari ya ce, ya aka yi kika zubar min da kayan miya? Aziza ta zare ido cikin mamaki nan ta ce, ni yaushe? Ko markaɗe ban gani ba, ba ni na zubar mata ba. Salisu ya ce, Baba zagin ka ta yi fa. Aziza ta fashe da kuka tana faɗin, Inna kuna gani ana yi min sharri, ban zage shi ba, ban zubar mata da markaɗe ba. Maigari ya ce, Salisu kar ka ƙara shiga faɗan yara, ku wuce ciki, a ƙara gyara wasu kayan miyan a kai niƙa. Amina da Salisu suka shige gida. Baba ya ce, ku tashi mu tafi za mu kai ƙara kotun Allah. Maigari ne ya ciro 1000 ya ce, Baba a yi haƙuri, ga wannan a kai ta wajen Idi mai kemis. Baba ya ce, a'a bar shi, mun gode ranka ya daɗe, babu komai. Inna Gaje ta taɓa jikin Aziza ta ji ɗan ɗumi. Kwafa tai ta tashi, Baba Tabawa ta ce, mun bar ku lafiya. Baba tun da ya shiga gida yake ja wa Salisu Allah ya isa. Aziza kuwa ta ƙara narkewa a dole an jibge ta. Ba ta warware ba sai washegari, ranar da 'ya'yan gidan suka zo don yin bankwana da su. Gwaggo Aliya da su Maimuna da Gwaggo Zainabu duk a nan za su kwana. Ganin gidan ya cika da jama'a ya sa Aziza ta wartsake. Kayan wasanta da suke a haɗe ta ɗauko ta baza su a ƙofar gidan don a yi wasan bankwana a ƙauyen Mazoji. Ana ta sallar azahar Hajja Fatu ta isa bakin kogi. Masu hayar da jama'a suna zaune suna hutawa, ta isa wajen. Assalamu alaikum, sannu. Amsa mata suka yi, ta ce, haurawa zan yi ƙauyen can don Allah. Ɗaya daga cikinsu ne ya tashi yana zuwa bakin ruwan ya ce, shigo Hajiya mu je. Dagewa ta yi ta hau kwale-kwalen suka fara tafiya. Hira yake mata da yake mai hirar ne. Hajja Fatu da ba da shi take ba, Allah-Allah take kawai ta ganta gaban Malam Gobe da Nisa. Yana ajiye ta ta miƙa masa 500, ta nemi mai mashin ta hau. Kamar ko da yaushe, a cike gidan yake da mata. Malam Gobe da Nisa yana masallaci. Hajja Fatu ta isa gidan. Sallama ta yi tana faɗin, wash na gaji matuƙa, garin nan ba dai nisa ba wallahi. Sahura matar Malam ta fito daga kicin tana ta haɗa gumi ta ce, a'a lale da Hajiya mai kayan gyara, ke ce tsakar ranar nan, sannu da zuwa. Hajja Fatu ta ce, yauwa matar Malam, na ga ma layin yau da sauƙi ai. Sahura ta ce, ai ke daga nesa kike, kowa ya san ba kya bin layi. Yanzu zai dawo daga masallaci ai sai ki shiga. Hajja Fatu ta yi dariya ta ce, to bayan Allah, a dai yi min afuwa. Hajarta ta baje ko za ta yi ciniki, wasu suka siya. Malam ya shigo kansa ya sha rawani, idanuwansa ya sha kwalli da zabgegen carbi a hannu, da gyaran murya ya shigo gidan. Ehem ehem, duk aka nutsu tamkar wani waliyyi. Ya shige ɗakinsa ya zauna a kan buzunsa. Sahura ta ce, Hajiya shiga. Hajja Fatu ta tashi ta shige ɗakin Malam. Sannu Malam. Ɗago jajayen idanuwansa ya yi ya kalle ta yana ɗaga kai. Ƙwaryar da ke gabansa ya gyara. Hajja Fatu ta ce, daman Malam aiki dai har yanzu babu wani ci gaba. Dan abin har ya fi da. Malam Gobe da Nisa ya yi zane-zanensa da hannu a cikin ruwan ya jima sannan ya ɗago ya ce, ai al'amarin mijin nata yana da girma, dole sai a hankali za ta ga tasirin aikin. Hajja Fatu ta ce, sai ɗansu babban, yanzu ba sa shiri shi da uban. Abin dai babu daɗi, ko akwai taimakon da za a yi wa yaron? Malam ya ce, ƙwarai, za a samo zuciyar rago da karfatar baya ta ƙafar akuya ja, za mu yi aiki a kansa. Hajja Fatu ta ce, to Malam, sannan ina so a yi min aiki a kan shi mai gidan. Malam Gobe da Nisa ya ce, me kike so a yi masa? Cikin jin daɗi ta gyara zamanta ta ce, ina so ya aure ni. Da sauri Malam Gobe da Nisa ya ɗago kansa ya kalle ta, sai ya koma kan tsafinsa. Sannan ya ce, gaskiya Hajiya aikinki akwai hatsari.
In dai kin kiyaye dukkan sharuɗɗan da zan sa miki. To masu saurare.